Wasu ne suka kyautata zato ga Annabi Muhammad cewa kasancewan shi shugaban manzannai, kasancewan shi yana daga cikin cikamakin annabawa ga baki ɗaya, su suna ga kamata ne idan ranar haihuwan shi ya kai, musulmi ya nuna farin ciki saboda samuwan shi a duniya ya kawo ma duniya yawan alheri. Wasu ke da wannan ra'ayi. Wanda ma ya kawo ra'ayin maulidi a duniya ba malami ba ne, sarki ne. Sarki ne, abinci ya dafa, ya tara mutane, ya raba musu, ya ce yana murna da farin cikin haihuwan Annabi. Ya yanka rakunma 100, ya yanka shanu 100, raguna 100, kamar yadda ya zo cikin ainihin tarihi. Tafiya na tafiya, sai wasu malumma suka kama a su a fahimtansu suna ganin ra'ayinsu ra'ayi ne mai kyau. Inda haka ne, me yasa idan an ka hadu wajen wannan taro na nuna farin cikin haihuwan Annabi ba za a karanta wani abu na tarihin Annabi domin a nuna ma mutane Annabin nan abin da ya zo ya yi da amfanin da ya zo ya baya da yadda za a yi? Inda abin ya fara ke. Amma wannan maulidin ya fara ne a bayan Annabi Muhammad. Duk wani abin da ya fara a bayan Annabi, wannan abin nan kuma bid'a ne. Shi yasa baka da wani maganan da za ka yi ma maulidi, sai dai ka ce ma maulidi an fara shi ba zamanin Annabi ba. In ka faɗi wannan, kana da dalili. Amma ka ce wai mai maulidi mai luwatu ya fi shi, it means kana promote luwatu kenan. Kenan su wayanda ke homosexual na mugaye ne, amma ko su mugaye gabansu. Kuma a ce wai ba samu mugayen cikin kowa ba sai cikin al'umma Annabi Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasha wa kalla. Wanga ya zama wasanni da addini, al'umma Annabi Muhammad. Kuma mu makan mu gaskiya. Da ni na ce ba zan yi magana a kai ba, amma dole in yi magana a kai. Don cece kucen yayi yawa har yana kawo ainihin tashi hankali tsakanin al'umma Annabi Muhammad. Wanga zance Asanti ya ce ‘ɛntwa yie. Mu koma a cikin shari'a na addinin Musulunci. Ina wanga hukunci ya fito? Bai da asali. Bai da asali. In kai baka da ra'ayi da maulidin, saya kan baka da ra'ayi da maulidin, baka yi. Shi kuma wanda ke da ra'ayi da maulidin, shi ya kyautata, shi yana yin maulidin ne saboda nuna farin ciki ga ranar haihuwar Annabi. Nuna farin ciki kuma ga ranar haihuwar Annabi bai kai mutum har a ce wai wanda ke luwatu, wai shi wannan sharrin shi ya fi wanda ke luwatu. Wanda ya zauna yana salatayyan Annabi, yana istighfari, yana zikirin Allah, ka ce wai shi ne ɗan sharrin fiye da wanda ke luwatu. Wanga kuskure ne, al'umma Annabi Muhammad. Kar mu support one saboda akidan ku ɗaya. Saboda kai ka zama ahli sunna, wanda ya faɗi kuma ahli sunna ne, sai ka support. In kai haka ba kai adalci ba. Ni ina sayin ga an fidda ni sunna ya dade saboda adalci. In ɗan ɗarikan Tijjaniya kai ba daidai ba, na gaya maka. In kuma kai ma dan ahli sunna kai ba daidai ba, she mu gaya maka. Wanga shine adalci. Kuma ahli sunnan nan ba gadon wani ba ne. Ahli sunna na Allah ne. 'Yan Tijjaniya su ma ahli sunna ne. Kuma ku je ku tambayi gaggan malumanku, in ji Yusufiya, wai 'yan Tijjaniya su ma ahli sunna ne. In ka koma a cikin tarihi, wasu ɗarurrukan shekarun da sun ka wuce, su malumman tasawuf an darika darikan ga su suka yi yaki a kafa sunnan Annabi a duniya. Amma su sun zo ahli sunna ne, amma bangaren tasawuf su sufaye ne. To bangaren bin duka, da ahli sunnan da sufayen duka kuma akwai waɗanda shaidanai suka shige su. Don wani sufin ba sufin kirki ba ne, shaidanin sufi ne. Domin inda aka san sufi na kwarai, abin da ya kawo sufanci shine Bari mu kusa da Allah, kar shaidan ya ribace mu. Ma'ana sufanci ke. In dai na kusa da Allah, kar shaidan ya same ni ya sake ni, ya zan yi? Shin koma zuwa ga Allah. Me Allah ya ce idan mutum na yi, zuciyarsa ya samu natsuwa, ya kusa zuwa ga Allah, ya ribanta daga barin sharrin shaidan? Shine Allah na cewa wa bi zikrillahi tatma'innal qulub. Yawan ambaton Allah zuciya ke nasuwa. Shi yasa kowane lokaci yana cikin istighfari ne, yana cikin la ilaha illallah. Da zai zauna yayi gulman wani dai yana la ilaha illallah. Da zai zauna ya ci bayan wani dai yana istighfari. Da zai zauna yana bacin wani ya tara ma kanshi zunubi, yana salatayyan annabi. Shine asalin kenan. Amma yanzu ga mutum ya rataye tasbaha wuyan shi, yana Facebook live, yana zagin mutane. Wanga ba sufi bane. Sufi in ka zage shi sai ya dariya, ya girgiza kanshi, bai tanka ka. Kuma yana daga cikin al'adar sufi, bai taba tura wani a jayi tashi hankali. Sufi na ƙwarai, a kai sufi kullum kai ya kamata a cuci. In an zo sai ka ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a bar ma Allah. Eh, yana daga cikin ilimin sufaye, mutum na iya, sufi na iya ya ɗauki duk abin da ya mallaka na duniya ya sallama ya ba Allah, ya ce shi yana zaman jiran abin da Allah zai yi da shi. Amma sufaye mu na zamanin ga haka muke, kwadayin duniya. Allah ka gyara mana. Shi yasa.